A abin da yake wakana 'yan kwana biyun nan game da yaƙin da ake tsakanin Isra'ilawa da kuma 'yan gwagwarmayan Falastinawa. A hira da aka yi ta musamman da Prime Minister Malaysia Dr. Anwar Ibrahim, ɗan jaridan Al Jazeera ya tambaye shi game da lamarin wannan yaƙi da yake afkuwa tsakanin 'yan gwagwarmayan Falasɗina da Isra'ila, da ya yi masa tambayoyi kamar haka. Yake cewa me yasa ƙasashen musulmai kimanin 50 da ɗoriya suka gaza shigar da gudunmuwar abinci da magani zuwa ga mutanen Gaza, tare da haɗuwa daban-daban da suke yi wa wacce ta ƙarshen su ita ce Riyadh? Menene yasa duk wannan taron da suka yi ya zamanto ya tashi a tutan babu, ba tare da sun iya tafuka wani abin kirki zuwa ga al'ummar Falasɗina ba, tare da kisan kiyashi da ake musu a zirin Gaza tsawon wajen wata 3 zuwa na 4? To wannan bawan Allah Anwar ya amsa wannan tambayar a inda yake cewa saboda rauninmu da rashin haɗin kanmu na hakika shi ya kawo haka. Daga nan sai ɗan jaridan yake cewa dalilin wannan shine karo na farko da ya taɓa ji ɗaya daga cikin shugabannin musulmi ya amsa laifinsu na cewa suna da rauni da kuma rashin haɗin kai, wanda idan aka duba lamuran baya za a ga cewa ba su cika bayyana cewa suna da rauni ba, sun fi bayyana cewa suna iya ƙoƙarin su wajen ganin sun shawo kan matsala. Amma dai karara shi wannan Dr. Anwar Ibrahim ya bayyana hakikanin gaskiya da raunin musulmi da kuma rashin haɗin kansu wajen kawo wa al'ummar Falasɗinawa taimako da kuma agaji. A dai wannan cikin jawabin nasa ya ce hira tana da muhimmanci ƙwarai da gaske domin fahimtar nauyin ƙasar Malaysia tare da kasancewarta kamar ƙasa wato a zahiri, amma kuma mai nauyi ne a tattalin arziki da kuma wato ƙwarewa a siyasa ta hanyar iya ta'ammuli da Amurka da Sin a lokaci guda. Wannan yana daga cikin tattaunawa da aka yi da shi, wanda ya je cikin kafar YouTube zai iya ganin cikakkiyar wannan tattaunawa da wannan bawan Allah. To wannan dai yana daga cikin koke-koken da musulmi suka yi ta yi tun da jimawa game da yadda Amurka ta iya tsayin daka da sauran wasu ƙasashe game da taimakon Isra'ila akan Falastinawa. Ta da kasantuwar cewa Isra'ila ita ke zaluntar Falastina, amma suka taimaki Amurka don ta ci gaba da aiwatar da zaluncinta akan wato Falastinawa. Wannan shine dalilin da yasa ake ganin cewa ga yawan musulmai da kuma yawan tattalin arzikin da suke da shi, amma bai amfana musu kuma ta fuskan kawo wa 'yan uwansu musulmi agaji, tare da kasantuwar su ne galibi da suke zagaye da wannan yanki. Isra'ila ce a tsakiya, kuma ita ce take irin wannan kisan gilla. Duk da kasantuwar wannan maganganun da suna komawa ne ga maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunda Annabi ya gama magana a tuntuntuni. Annabi ya faɗa a cikin hadisi kan cewa, kamar yadda malamai ke bayyanawa, za a yi taron dangi akan wannan al'umma kamar yadda gardawa za su taru wa abinci, abincin da ba zai iya isan su ba. Annabi ya ce an kusa a yi muku haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi wannan magana, sai sahabbansa suka ce, a lokacin da za a irin wannan taron dangin ba mu da yawa ne, lokacin musulmi ba su da yawa ne? Annabi ya ce suna da yawa, amma sai dai yawan su kamar kumfan teku ne, ma'ana ba su da tasiri wajen iya amfana ma kansu komai, wato tamkar kamar tsintsiya ne, kamar taron tsintsiya ne babu shara. Wannan shine abin da yake wakana a daidai wannan lokaci, wanda ya zama tamkar abin kunya, kuma ya ƙara bayyana wa duniya irin raunin da musulmi suke da shi da irin wato tsoro da suke ji da wato ƙoƙarin yi wa kafirai ko kuma turawan yamma biyayya. A kuma gefe guda kuma an tuhumi ƙasar Saudiya da hannu dumu-dumu da wajen taimakawa Isra'ila da wasu kayayyaki wanda 'yan gwagwarmayan Huti suka hana kayayyakin na Isra'ila ratsawa ta Bahar Maliya. Duk da dai wannan maganan yana iya zama cece kuce da kuma jita-jita, amma dai magana ce wacce aka yi ta tattauna ta a kafan sadarwa, amma hakikanin sanin gaskiyar lamarin sai Allah. Amma dai Dubai da Saudi da Jordan zuwa Isra'ila, wannan ita ce sabuwar hanyar shigar da kayan masarufi ƙasar Isra'ila, saboda ƙasar Isra'ila suna cikin wani mawuyacin hali da yunwa da matsi da wato takura sakamakon 'yan gwagwarmayan Huti sun wato daƙile duk wani hanya da zai isa wa Isra'ila don taimakonta game da yaƙi da take a Gaza. Kuma Huti sun saka doka da kuma sharaɗin cewa inda ana so su riƙa barin kayayyakin Isra'ila su wuce, sai Isra'ila ta aminta a shigar da ƙasar Falastinawa kayan agaji, wanda Isra'ila ta hau kujerar naƙi. Dalilin hakan yasa suke tarwatsa duk jirgin da biyo ta Bahar Maliya.
Ko da kuwa jirgin daga Amurka ne, za su harbe shi kuma za su kona duk abin da ke cikin jirgin, wanda hakan ya sa Isra'ila ta shiga tashin hankali da matsi, wanda haka yake kawo mata cikas a yaƙin da take da 'yan gwagwarmayan Falastinawa. A cikin wannan labarin ake cewa Husawan Yemen sun hana shigarwa Isra'ila da kayayyakin masarufi ta Bahar Maliya. Ƙasar Dubai ta nema musu hanya ta ƙasa daga Dubai zuwa Saudiya zuwa Jordan zuwa Isra'ila. Yanzu dai mun fahimci sababin da ya sa aka gaza shigar da kayan agaji zuwa ga mutanen garin Gaza, kuma mun ƙara fahimtar sababin da ya sa ake kai wa Isra'ila ɗauki. Tarihi kuma zai kiyaye wannan ha'incin da munafirci da aka yi wa al'ummar musulmi wannan yanki. Kowa kuma zai gani a ƙwaryarsa. Alkawarin Allah kuma gaskiya ne, nasara za ta tabbata, za ta ɗauka ta tabbata akan mummunai. Wannan shine dai zargin da ake wa Saudiya, duk da kasantuwar mutane da dama suna ganin zargi ne mara tushe, amma wasu na ganin cewa maganar nan fa da ake tana iya tama gaskiya, domin kuwa Isra'ila, ƙasar Saudiya tana ci gaba da nuna bukatuwarta na daidaitawa da Isra'ila, amma sharaɗin Saudiyan shine ita Isra'ilan ta dakata da hare-harenta da take kaiwa wato ainihin zirin Gaza da kuma Falasɗinu. Wannan shine babban buƙatar Saudiya game da abin da ya shafi yaƙin da Isra'ila take a ƙasar Falasɗin. Duk da al'ummar musulmi da dama suna ganin cewa mai Saudiya za ta amfana da shi in ta ci gaba da alaƙa da Isra'ila. Ai ita kanta yadda da Isra'ila ma a matsayin ƙasa babban kuskure ne, domin kuwa su 'yan kama guri zauna ne, ma'ana baƙi ne wanda suka zo suka mamaye gurare sannan suka kori 'yan gari. Babu mai hankalin da ya kamata a ce ya yi tunanin cewa a haɗa alaƙa da irin mutanen da suka yi wa al'ummar musulmi irin wannan kisan kiyashin. Har abada bai kamata al'ummar musulmi su yafe ba. Amma tare da haka ake ganin cewa Saudiya za ta kulla alaƙa da su ne idan har ta daina kai har-haren. Duk da kasantuwar dai ana ganin cewa Saudiya tana da wata siyasa ta dabara da take saboda sakamakon Saudiya ba ta da wani ƙarfi da za ta yi tunkaran wa'innan ƙasashen da ba na musulmi ba, dole sai ta harkar siyasa, wanda ake ganin a zahiri cewa siyasa da Saudiya take da ƙasashen Turai yana cutar da addinin Musulunci kuma yana ƙara daɗa raunata Musulunci a faɗin duniya. Wanda ake ganin cewa da Saudiyan ta tsaya ta yi tsayin daka kan cewa lalle ko shakka babu akwai abubuwan da ita ba za ta laminta ba game da cutar da musulmi da addinin Musulunci, da hakan duk ba aka wannan matakin ba. Wasu kuma suna ganin yana da alaka da raunin da abin da ya shafi masarautar Saudiyan da wasu suke da alaka da Turawan ta fuskan ba su aminci da kuma alaka da su ta mutuntaka, wanda hakan har ya fi musu addinin su. Ba a rasa irin wa'annan ba, amma babban abin da ya fawa al'ummar musulmi mamaki shine ƙasan Bahrain ƙasa ce ta Larabawa, amma suka ba da taimako wa suna ƙoƙarin ba da taimako wa Isra'ila domin a yaƙi Hutawa, wato 'yan gwagwarmayan Huti, domin sun hana jiragen Isra'ila wucewa. Duk da dai kasantuwar wannan lamari ba bakon abu ba ne a tarihin kafuwar addinin Musulunci, tun a baya ma an samu lalacewar Larabawa wanda suka haɗa kai da Yahudawa a baya suka yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A baya an sami irin wannan tun lokacin da aka yaƙi na Ahzab, kamar yadda malamai ke karantawa a tarihi, a inda aka bayyana cewa an yaƙin Ahzab ne lokacin da kafirai suka haɗa kai da mushrikai, sannan kuma suka sake haɗe kai da Yahudawa wanda suke zaune a garin Madina, kuma waɗanda suka fara yunƙurin yaƙan Annabi Larabawa ne a wannan lokaci, kuma suka haɗa kai da Yahuda domin a kori manzon Allah a garin Madina, wanda ya sa ya sababa yaƙi mai girma da aka yi, wanda aka wahala sosai, wanda Allah Ta'ala, wanda aka ce Allah ya saukar da mala'iku daga sama domin su wato ya taya su Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi a wancan lokaci. To sai ake ganin cewa wannan ba zai zama abin mamaki ba idan ya zamanto Larabawa sun munafinci 'yan uwansu Larabawa saboda kasantuwansu musulmi ne. Duk da kasantuwar ana ganin cewa su wasu Larabawan sun zaɓi rayuwa da mol da holewa sakamakon addini gam kuma bayan addini. Suna ganin cewa 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa babban barazana ne gare su, tunda su masu ra'ayi ne na jaddada wato gwagwarmayan addinin Musulunci da kafa daula. Amma su Larabawan da dama sun sassauto zuwa ga addinin domin su daidaita da Turawa don more rayuwa da kuma gujewa tsananin da ake sa musu game da addinin Musulunci. Wannan duka yana daga cikin zarge-zarge da tunani da fassarori da ake wa ƙasashen Larabawa. Amma duk da haka, a gefe guda ko mutane suna jinjina wa Saudiya da ƙoƙarinta ta ƙarƙashin ƙasa. Ana ganin akwai bajinta da take yi ta ƙarƙashin ƙasa wanda ba ta so al'umma su sani. Duk da kasantuwar cewa mutane hakan bai gamsar da su ba, tunda har sun iya bayyanawa su a matsayin su na waɗanda ba musulmi ba sun taimaki ɗan uwansu Amma kuma su kuma sun kasa fitowa su taimaki 'yan uwansu musulmi. To wannan ba dalili bane da zai sa ku kuna da addini maɗaukaki sannan ku ƙasƙantar da kanku a gaban waɗanda suke da addini makaskanci. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa mutane suke sukan ƙasar ta Saudiya. To sanin dai lamarin, hakikanin lamarin sai Ubangiji.